Sun
Dauda ɗan Lawan zan zaɓa.
Zamfara mun faɗi sai baba.
Dauda ɗan Lawan zan zaɓa.
Za a saurari jawabi na musamman tare da Dr. Dauda Lawal Dare akan matsayarsa da kuma jam'iyyar PDP dangane da hukuncin da kotun gwamnatin tarayya da ke zaune a jihar Zamfara ta yanke a ranar Talatar da ta gabata.
Kamar yadda ka ji ne kuma ka sani, mun tashi da wannan hukunci na kotu da ke nan a garin Gusau akan cewa an ƙara soke wannan zaɓe wanda muka yi, wanda shi wannan George shi ne ya umarce mu a lokacin cewa mu canza wannan zaɓe, kuma mun yi. Sai gashi mun tashi da wani hukunci daban daga wannan kotu. Gaskiya ga duk tunanina, duk abin da ya kamata mu yi mun yi, kuma mun bi ka'ida, kuma duka jami'an tsaro sun zo a wannan lokacin zaɓe kuma sun sa hannu. A wakilan INEC ta ƙasa da ke nan Gusau sun zo sun sa hannu akan cewa eh, wannan zaɓe an yi shi. Shi kan shi wanda ya kai ƙarar ya turo wakilin shi, wakilin shi ya zauna, an yi duk abin da za a yi, an fara zaɓe. Sai bayan an yi nisa ga wannan zaɓe da ya ga yadda zaɓen nan ke tafiya, daga nan ne kuma ya fita, ya ce ya fita wannan zaɓe. A gaskiya duk abin da ya kamata mu yi, duk wani sharaɗi mun kiyaye kuma mun bi. Na farko, magana wa'adi, shi kan shi alkali bai rubuta akan cewa ya kamata a yi wannan zaɓe ya ba da wa'adi ba. Kuma ga tsarin kundin tsari na jam'iyya bai faɗa akan cewa idan za a sake wannan zaɓe ba sai an ba da wa'annan wa'adi. Su kansu kuma zaɓe haka ne. Dama abin da aka ce mu yi shine mu sanar da su akan cewa za mu sake yin sabon zaɓe, kuma mun sanar da su. Saboda haka magana cewa wai sai an ba da wa'adin kwana a wannan zaɓen bai taso ba. To abin da kawai zan iya cewa shine mun ji hukunci, kuma da ikon Allah za mu yi filing appeal ɗinmu a appeal court da ke Sokoto don mu ci gaba da gudanar da harkokinmu na wannan zaɓe da za a yi na 2023 da ikon Allah.
Jawabi na musamman kenan aka saurara tare da Dr. Dauda Lawal Dare.
Baba, mu je kawai ka karɓu.
Dauda ɗan Lawan zan zaɓa.
Tunda halin ka ne kishin mu.
Gamjin.